Lafiya na ji an ce Liman kana nema na? A dama ina neman ka ne sakamakon na ji an ce baka son fitar da haƙƙin Allah. Ma'ana dai baka son yin zakka akan irin dukiyar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya baka. Aƙalla ba a ƙasara ba yawan shanunka ya kai adadin da ya kamata a ce ka fitar da zakka ba 'yar kaɗan ba. Amma sai dai na ji an ce kwata-kwata kai baka son fitar da zakka. To dukiyarka in dai kana so ta albarka dole sai ka fitar da zakka domin zakka haƙƙin Allah ce. A daidai wannan lokacin ina so ina mai kuma tunasar da kai cewa ka tuna da cewa dukkanin abin da ka samu ba dubunka ba ne kuma ba dabararka ba ne, ba wayanka ba ne, don haka ka bi a hankali. Ka fitar da zakka haƙƙin Allah idan dai har kana so dukiyarka ta ci gaba da yaɗuwa kuma ta ci gaba da hauhawa. Wannan shine dalilin da yasa nake ta neman ka kuma sai Allah ya yi yanzu haka muka kicibis da kai. To don haka ina mai tunatar da kai ka ji tsoron Allah ɗan Fulani. Ya kamata a ce ka ci sunan da aka raɗa maka wato Malam Bello. Malam Bello, ka kasance mai tsoron Allah. Allah yana kallon ka, ka fitar da haƙƙin Allah a wannan dukiya taka. Wallahi wallahi Liman, ni ban san dama ashe irin wannan zaman muke da kai ba. Kai yanzu hasada kake mun dama da ƙyashi da baƙin shiki. Yanzu kana nufin kenan yanzu a shanuna guda 100 da Allah Subhanahu wa ta'ala ya bani kana nufin sai na ɗau guda ɗaya na bayar ko kuma guda biyu. To idan na ɗau guda ɗaya na bayar ko kuma guda biyu kai a ganin ka ba su ragu ba. To billahi lazi la ilaha illa huwa Liman, ni ban san abun da nema ba. Dama shan ni na fara tunanin cewa akwai wani abu tsakanina da kai wanda kuma ka ƙi ka gaya mun sai yanzu ka fito da irin wannan hasada taka ta bayan fage. Ai na san irin waɗannan abubuwan duk hasada ce take jawowa. Ka jin gaya maka dukiya yanzu Allah ya fara sa mata albarka, yanzu ta fara yin gaba. Kuma shanuwa in dai har sai na ɗau ɗaya na sayar ne ko kuma na ɗau ɗaya na bayar akan cewa na fitar da zakka, wallahi tallahi ba zan fitar ba malami. Sai dai idan kai ne da wuta ko da aljanna ka rufe min ƙofa. Allah shine mai ba da wuta ko aljanna. A nan ba maganar wuta ake ko aljanna ba. Magana ake yi ta idan kana so dukiyarka ta ci gaba kuma Allah ya ci gaba da sa ma albarka kuma ka fitar da haƙƙin Allah a cikin dukiyarka. Ni babu wani baƙin ciki da zan ma mai gare ka mutum iri na wanda Allah ne ya baka wannan dukiyar. Ni ma idan Allah ya ga dama zai iya bani, kuma ni idan ni ya bani ina alfahari zan fitar da haƙƙinsa. Ka gani ko Maliman, na gaya ma hasada ce take damun ka. Ka san baka da irin dukiyar da Allah ya bani shi yasa ka bullo min ta nan. To wallahi ba zan bayar da dukiyar nan ba. Ko da wane ne zai zo nan wajen wallahi babu abin da zai sa in wani fitar da zakka. Wallahi ko baba ne yin magana ko gwaggwashe ta yin magana, na rantse da Allah sai dai in ita in ba da ita zakka, amma ba zan iya ba da saniya ta ba.